Gata nan gata nan ku, tatsuniyar Nazira. Nazira, kin ga ki tsayar da miji da za ki aura. In ba haka ba, wallahi, wallahi abbanki zai je ya lalubo wani ko wannan ɗayan da ba kya so. Shi kenan, ni dai na gaya miki. Nazira ta gama makarantar sakandare, kuma yanzu a yanayin yadda ƙauyensu yake, dukkanin sa'anninta aure ake musu, to amma ita kuma ta ce karatu take so za ta yi, sai dai kuma akwai barazana. Barazanar mahaifiyar tana jin tsoro kada ‘yarta bata tsayar da wanda take so ba, mahaifin ya zo kwatsam ya ce to fa shi fa ga fa shi fa aure zai mata, ya lalubo wani wanda ba ta so. Shi yasa mahaifiyar take gaya mata cewa ta fa lallaɓa fa, ta fa san fa me za ta yi fa. Ai kuwa ba a ɗauki sati guda da yin wannan magana ba sai ga mahaifin ya dawo daga ƙwadago da ya tafi. Yana zuwa ya kira Nazira. Kin gama makaranta, yanzu me kika sa a gaba da zaki? Nazira ta rankwafa ta ce, ni baba karatu nake so ne. Idan na fara karatun sai na yi aure ko da daga baya ne. Baban ya shiru cikin tunani. Wannan ƙauyen nasu iyakacin fa karatu ne fa na sakandare mata suke. Ita yanzu ta zo ta ce za ta ƙaro karatu kafin ta yi aure. To amma dai bayan ɗan tunani, tun da shi yana zuwa garin Kainuwa yana aiki, ya riga ya ga yanayin yadda mata suke fita su je su yi karatu su yi ilimi kamar maza. Saboda haka ya gyaɗa kai, ba matsala. A ina kike so ki karatu? A nan garin ko kuma a ƙauyen da suke kusa da mu ko kuma na garin Kainuwa? Ba na jin ina da kuɗin da za ki je garin Kainuwa. A'a, ni Abba ba ma sai na je garin Kainuwa ba, na san nan ya yi tsada da yawa. Ko na nan garin ne na fara da zuwa 'yan garuruwa da suke kewaye da mu. Ina son na karanci law ta yadda ko da wani ne zai baka matsala a kasuwa, na san doka kuma zan kare kasuwancinka. Don haka sai mahaifin nan ya farin ciki. Saboda haka nan da nan ya fara lissafi, ya ware wasu kuɗi ya ba mahaifiyar cewa a je a siyo mata da kayan makaranta da kuɗin jarabawa da ta da komai da komai. Sai da kuma bayan kwana biyu labari ya baza gari cewa ai fa Nazira fa ga fa abin da fa mahaifinta fa yake ƙoƙarin yi fa. Ba fa shi fa da niyyar yi mata aure ba, makaranta yake niyyar ya tura ta. Ai ko gulma ta cika gari. Su kuwa iyayen suka yi banza da ran suka toshe kunnensu. Nazira ta tafi makarantar ta ba ma a garin ba, ta je ta dawo ta je ta karanci karatunta na law. Ta zo ta zama barista. Ko wasu maƙotansu kuwa da suka takurawa mahaifiyarta da gulma cewa bata yi wa 'ya aure ba, gashi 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 kaza kaza kaza. Ta dawo kenan sai suka juya hayaniya a cikin maƙota. Har da rigima, alamu ma na ana nema a kai doke-doke. Ba jima aka zo aka ƙwanƙwasa musu. Mahaifin Nazira ya fita. Bayan ya fita ne ya dawo sai ya zo yake bayyana musu cewa ai fa gonar maƙocin nasu aka ƙwace kuma da ita suke cin abinci. Ya rasa yadda zai yi. An ce ya ɗauki mataki ya je ya kai ƙara a kotu, to amma kuma babu wanda ya sani wanda zai je ya shige masa gaba. Saboda haka yake so da Allah mahaifin Nazira ya taimaka ya ara masa Nazira ta shige masa gaba a je a duba wannan al'amari na gonarsa da aka zo aka ƙwace. Ai kuwa da jin haka mahaifiyar Nazira ta yi tsalle ta kaɗa ta ce ina wane zagi ne ba su yi wa ‘yarta ba da su akan cewa sun ƙi wa ‘ya aure sun tura ta makaranta ta je ta zama barista. Babu yadda za a yi su yadda ta taimaka musu. Ai kuwa mahaifin ya ce to ai ba za a yi haka ba. Kowa ya nagari kansa, a haƙura ta je ta taimaka musu, wataƙila sa gane gaskiya. Ina mahaifiyar Nazira take ƙasa ƙasa. Daga ƙarshe dai sai da ita kanta Nazira ta sa baki suka dinga tausasa baba tukun sannan ta amince. Ba jimawa Nazira ta je ta ji duk abin da ya faru.
Suka kuma je ta taimaka musu. Aka je kotu, a ƙarshe aka ƙwato musu haƙƙinsu, aka dawo musu da wannan gona. Maƙotan nan nasu gabaki ɗaya suka zo suka zube a ƙasa, suka yi ta roƙon gafara, suna neman afuwa na abubuwan da suka aikata. Tun daga lokacin 'yan ƙauyen suka ɗauki darasi, kuma mace ko namiji Allah ya baka, karatunsu ya zama wajibi, domin baka san wane ne daga ciki zai taimake ka ba. Ita kuwa Nazira fa washe gari sai ga jerin manema nan sun zo ba adadi. Kowa sai ya ɗan wanke 'yar tsohuwar rigarsa da 'yar hularsa, sai ka ji ya ƙwanƙwasa gida ya zo neman auren Nazira. Ba ji ba gani, Nazira sai ta kai ta kawo samari sama da 70,000 na wannan ƙauye sun zo, kowa a cikinsu da muradin da Allah ya za a yi da ɗan ƙoƙon bararsa a taimaka a aure shi. Sai dai kuma kash, can tuni Nazira ta riga ta gano wani a inda ta je ta yi karatu. Shi ma ana tunanin baristan ne, amma dai a garin Kano yake da zama. Aka zo aka sha biki, 'yan ƙauyen suka yi ta mamaki, dama daga garin Kainuwa wani zai zo ya ce yana son auren 'yar garinsu, ashe haka ilimi yake da daɗi. A a a a ai ni ma dai ko 'yar polytechnic, ai ni ma ko ɗan certificate ɗin nan ne, ai ni ma ko ɗan CA ɗin nan ne. Ai karatun nan na sakandare yanzu ba zai isa ba. Ƙurun ƙus ɗan kan ɓera. Ai following, ai subscribing, sannan kuma a laliban mana sunan Nazira. Idan ba ta mana subscribing ba, a cire ta daga cikin tatsuniyar nan. Idan kuma ta yi subscribing, sai a duba a gani ta sa mommy da daddy da uncle sun yi mana subscribing. In ba su yi ba, sai a gaya mana. Daga ni Magajin Wilberforce.